Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙanwar Matata, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wato Malam Salmanu, ba wai zan iya tabbatar maka da lafiyar matarka ba ne, amma ka ga wannan waya tamu ta zamani ta fi dukkan wasu aljanu iya buge tunanin ɗan adam ta sauya shi. Har a yi tsammanin shafar aljanu ne ko wani abu makamancin hakan. Da ka yi bincike sai ka samu tsiya ce kawai da fitinar da ta shigo mana ta wayar hannu. A kan wannan waya Allah ne kaɗai ya san auren da ya ƙare. A kan wannan wayar Allah ne ya san yawan ibadodin da ba a kawo su a kan lokacinsu ba. Sai a haɗa sallah a kanta, sai a karya azumi a kanta, sai a je aikin hajji a shagala a kanta. A yi ta hotuna da bidiyo guri-guri kamar waɗanda suka je yawon buɗe idanu. Sai ka ga a gida ne fa, amma mata tana can tana chatting, miji na can yana chatting, wataƙil matar da mijin wani take yi, wataƙil mijin da matar wani yake yi. Sai ka ga ana ta gayyato fushin Allah, amma duk mun saka kai mun duƙufa. Wani rabon shi da karatun Ƙur'ani tun mamansa tana masa wanka tana tura shi Islamiyya ko makarantar allo. Tun daga nan bai sake buɗe cikin Ƙur'ani ya kalla ba. Amma wayarsa saƙonni 1000 zai iya karance su a rana. Natsuwa sosai Salman ya yi ya ce, haka ne malam, Allah ya datar da mu ya canza mana alƙiblar rayuwarmu. In mun gyara ba, baka ji Allah ya ce inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ai duk abin da ka ga Allah ya taimake ka a kai, to ya ga irin zaman da kai a kan abin ne. Allah ya shiryar da matasan musulmi. Salman na murmushi ya ce, amin malam. Shiru suka yi sannan malam ya ɗora da cewa ba za a ƙi ta mutum ba, za a haɗa mata magungunan da za ta yi amfani da shi. Insha Allahu idan shaiɗanu ne suke baƙanta ka a gunta ko suke tunzura ta take musguna maka, duk za ta bari, fatan dai Allah ya sa a dace. Cikin matuƙar farin ciki Salman ya ce, amin malam, na gode, Allah ya ƙara daraja duniya da lahira. Amin malam ya ce ya fara haɗa wa Salman magani da ruwan addu'a. Suna sauka a daidaita sahu suka taka da ƙafar suka ƙarasa ɗan madaidaicin gidan Hafsat da Salman. Tun daga waje Ada ta gane ƙazantar yayar tata tana nan, saboda yadda ta ga ƙofar gidanta daga-daga ya hargitse da shara. Har 'yar ƙwarya-ƙwaryar bola ta tara a ƙofar gidan cunkus ɗakin tsumma. Kallon Hafsat ta yi cikin harara ta yi ƙwafa. Gimtse dariya ta yi ta ce, yaya dai Rabi'atu na? Ƙin amsa mata ta yi ta ci gaba da tafiyarta ta isa ƙofar gidan tana masa kallon tara-tara. Ita dai Hafsat shiru ta yi da bakinta. Ta zo ta buɗe mata ƙofar gidan ta tura ta ce, mu shiga. Shiga gidan suka yi, Hafsat tana gaba Rabi'atu tana bin ta a baya. Yadda Ada ta ga gidan a hargitse ya sa ta tsaya ta riƙe ƙugu tana bin gidan da kallo. Girgiza kai Ada ta yi ta kalli Hafsat da take tsaye tana jiran abin da zai fito daga bakin Ada. Dan ta san wannan shirin maganganu ne zai biyo bayansa. Wai anty, a nan gidan kuke kwana? Ko kuma dai kun canza gida ne? Dan nan gidan fa kama da matattarar aladu yake yi. Ba kya jin hamamin da yake tashi wai? Dan Allah mu fita mu ƙarasa ɗayan gidan naku kar in yi amai. Ji guri? Ta ƙarashe tana mai toshe hanci tare da nuna yadda wajen wanke-wankenta ya tara kwata baƙa wulak sai sheƙi take yi da kumfar daɗewa a tare. Ga kwanukan wanke-wankenta nan abincin jiya da ta tara su a gurin ƙudaje suna ta hawan daushe a kansu. Sun barbazu a gurin wanke-wanken, wasu har sun shige cikin kwatar, wasu kuma rabinsu a kwata rabinsu a waje. Yayin da wasu kwata-kwata ba su shiga kwatar ba, kan fasassun tiles ɗin tsakar gidan kuwa, kya ce yara 1000 ne da ita saboda yadda ya yi daga-daga, ya hargitse da damfararriyar datti mai manɗan tsiya. Ƙuda sai kuka suke a gurin yiwu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada ta sake cewa tare da kallon Hafsat da take tsaye sannan ta ƙara kai kallonta kan tunaninta da ta yi. Turminta da ta yi jajjagen kayan miya ta bar shi ba kintsi, alamar da turmin ya nuna an daɗe ba a wanke shi ba saboda dattin kayan miyan da ya daddanɓare a jiki.
Ta ɓarayar a yashi can gefe shi ma kace-kace jikinsa sai fatan Allah ya kyauta lamarin Hafsat kawai. Ganin tsayuwar za ta yi yawa ya sa Hafsat ta kamo hannun Ada ta ce, "Please sister, shi ya sa ma na zo da ke, wallahi cikin nan ke hana ni sakewa. Ko na so yin aikin kasawa nake yi sai bacci. Don Allah ki taimake ni." Kallon ta Ada ta yi a hargitse ta ce, "Yanzun da gaske a nan kike rayuwa anty? Kuma kina zaune lafiyarki? To wane irin ciki ne wannan? Wai ma chatting dai ko ciki? Kar fa ki yi ƙarya wa ciki anty." Ba za ki gane ba ne Ada, wallahi mai ciki ita kaɗai ta san jarrabawar da take ciki. Ni dai yanzu ki yi haƙuri mu kintsa gidan nan kafin shugaban 'yan ƙorafi ya dawo. Kasa motsi Ada ta yi balle ta yi magana, sai kallon Hafsat kawai take yi, can ta ce, "To Allah ya kyauta wa mata irin wannan. Ya kyauta wa mata irin wannan cikin kuwa, don marabar shi da hauka ɗan taƙi ne kaɗan." Hafsat ba ta sake cewa komai ba har Ada ta cire hijab ɗinta ta rataye a kan igiyar shanyar tsakar gidan. Ta fara juye-juye a tsakar gidan, ta rasa ta ina za ta fara ma. Saurin kallonta ta yi ta ce, "Buɗe ɗakin in ga ta ina za a fara." Da ginin mahaukaci. Ada, wai zagina kike yi ne? Magana kawai sai ta zama zagi? Ni ki buɗe min ƙofar wallahi ko in tafi. Allah ya baki haƙuri, ni na isa ki tafi. Amma dai kin san ni yayarki ce kuma ba na son raini yayi yawa. Kin san hali ban da haƙuri. In ke faɗa wuta ce kya bari in zage ki kafin ki yi magana, ko ke kika haife ni, ko ke kika haife ni kuwa? Ganin yadda Adar ta yi magana cikin masifar ta ya sa Hafsat yin laƙwas da murya don ta san masifar Ada. Ba ƙyale ta za ta yi ba kuma za ta iya tafiya. Ta ce, "Na fahimta, bari in buɗe mana ƙofar." Ƙofar ta buɗe tana lura da yadda Adar take cike take cika take batsewa. Ta shiga cikin ɗakin, Adar ta bi ta ciki ita ma, "Hmm" kawai Adar ta ce ganin yadda falonta yake a hargitse da kaya tsibiri-tsibiri da ƙura. Bata iya zama ba ta wuce cikin ɗakin barcinta ta fara wanko toilet ɗin cikin bedroom ɗin. Tana yi tana tsartar da yawu, ita ko ja'irar sai surutu take a tsaye take mata. Ada ta yi banza da ita sai da ta ga toilet ɗin ya yi haske sosai yana ƙamshi kafin ta cika butocin da ta wanke da ruwa. Ta jera su ta fito ta kalli Hafsat, kallo ɗaya ta wuce ta tana cewa, "Ki samo min garwashi." Cike da murna Hafsat ta leƙa toilet ɗin ta ce, "Sannu Ada, Allah ya bar min ke, bari in samo miki a gidan Murja. Na san ba za ta rasa ba, za ki turare toilet ɗin ne ko?" Banza Ada ta mata ta fara gyara bedroom ɗin tana ninninke kayanta da na Salman da suke watse. Da masu datti da wankakku, sai atishawa take yi saboda ƙurar da take kaɗewa a ɗakin. Ita ko Hafsat har ta tafi samo garwashin wuta. Kafin yamma ta yi Ada ta tsaftace gidan nan tas, ko'ina ƙyalli yake har jikin tiles na bango ta wanke shi har waje. Bolar da aka tara a wajen ta ƙona da wuta. Kwatar cikin gidan ta kwashe ta cika gurin da ƙasa da duwatsu. Gida fa sai ƙamshi ke tashi, Ada duk ta kori aljanun Hafsat. Duk wannan aiki da Ada take yi, Hafsat tana zaune abinta tana zuba surutu wai ita mai ciki. Sai ta ga Ada ta yi alwalar yin sallah, sai ita ma ta tashi ta yi alwalar su yi sallar tare. Ta dawo ta ɗaura surutunta daga inda ta tsaya da chatting. Tana ba wa Ada labarin wasu daga cikin abubuwan da ta gani a group. Duk surutun da take yi Ada ba ta amsa ba, sai dai hmm ko uhum. Da haka ta kammala aikinta ta zo ta zauna a kusa da ita cikin gajiya da yunwar da take damunta don ba ta saba kaiwa ya war haka ba ta ci abincin rana ba. Yamma liƙis, amma ita ko da akwai abincin a gidan Hafsat ba za ta iya ci a cikin wannan dattin ba balle babu. Anty, me za a girka ne? Na san yanzu ya Salman ya kusan dawowa. Muskutawa ta yi tana kallon wayarta ta ce, "Ada, ai kin gaji, wane girki za ki masa kuma? Shi dai idan ya dawo ya nemi abin da zai ci, ke kuma ko indomie ki dafa ki ci, ni zan sha ruwan Lipton kawai. Don wallahi jikina duk ciwo yake min, marata duk a takure nake jin ta." Kallonta Ada take yi, ita yanzu tausayi rayuwar 'yar uwar tata ya fara bata. Wace irin rayuwa ce wannan? Hmm ta ce. Ta ɗaura da cewa da aurensa ya ci abinci a waje? Bai kamata ba anty, bari dai kawai in ga abin da zai yiwu. Taɓe baki ta yi ta ce, "Ada kenan, don yana da aure sai ya zama laifi idan ya ci abinci a waje?
Ke dai tunda kin ga za ki iya, Allah ya ba da sa'a. Akwai kayan miyan da ya turo da shi jiya yana kicin. Bata kula ta ba ta tashi ta je ta fara ƙoƙarin haɗa wuta don ta ga akwai itace sosai. Ruwa ta cika a tukunya lamba 5 ta ɗora, sannan ta wuce kicin ɗin ta tattaro kayan miyan da za ta yi amfani da shi. Ta fara gyarawa. Ta markaɗa shi tas ta juye a wani mazubin roba, ta wanke abin markaɗen ta kife a kwando. Zuwa lokacin wutar da ta haɗa ya yi garwashi, sai ta ɗauko mangal ta haɗa charcoal ta ɗebo garwashin ta zuba. Ta ɗora miyar a nan daidai lokacin aka fara kiran sallar magariba. Ruwan zafin da yake shirin tafasa ta juye rabi a bucket ta zuba na sanyi ya yi daidai. Ta shigar da shi cikin toilet ɗin tsakar gidan ta fito ta samu Hafsat sai buga hamma take yi tana riƙe ciki. Kanta ta girgiza ta ce, "Anty, na kai miki ruwan wanka, don Allah kafin ki sallah ki yi wankan nan. Ki yi addu'ar shiga banɗaki ki shiga kawai, duk da ana kiran sallah ba abin da zai same ki." Haba Ada, ni fa wallahi yunwa ce ta fi damuna a yanzu, ki bari in ɗan ci wani abu. Yanzun kina nufin haka ya Salman zai dawo ya same ki? Wai don Allah anty, me ke damun ki ne? To ni dai na shiga uku da Ada, na ji to zan je in yi amma sai na ga ruwan. Kin sa a nan toilet ɗin? Cikin masifa Ada ta ce, "To da a ina kike so in kai miki? Kina so in kai miki na cikin bedroom ɗinki ki lalata shi kafin ya Salman ya dawo kenan? Ke dai maganar gaskiya kina da matsaloli a rayuwarki, sai ki yi ai." Ta juya ta bar mata gurin ta zuba shinkafar da za ta tafasa a cikin ruwan. Sauran ruwan ta shige cikin toilet ɗin ta yi tsarki ta zo ta ɗauro alwala ta wuce sallah. Kafin Hafsat ta fito daga wanka Ada ta haɗa mata tea ta ajiye mata da bread a kan ɗan ƙaramin tebul ɗin falonta. Har ta wanke shinkafar da ta tafasa ta mayar da ita kan murhu a madaidaiciyar tukunyar da za ta ɗauke ta. Sannan ta koma ga miyar. Ko mai Hafsat bata shafa ba ta kama tea ɗin nan da bread ta shanye kaf tana jero gyatsa. Gyatsar mutuwar zuciya ta ce, "Alhamdulillah, har na fara gani daidai." Ni ko na ce uban wa ya hana ki gani daidai ɗin tuntuni, shashanci kawai. Ana ta sallar isha'i Ada ta kammala girkin da ta yi wa masu gidan, ta ɗora ruwan wankanta kafin wani lokaci ta tattara komai na tsakar gidan ta shigar kicin. Tamkar ba ta yi komai a gurin ba ta kimtsa shi tas ta shiga wankan ita ma. Tun daga nesa da Salman ya dallare gidansa da hasken mashin, ya gane yau gidan akwai canji saboda sharar da ya ga babu ita a jibge a gurin. Yana isowa ƙofar gidan kuwa mamaki ya sanƙamar da shi. Ya tsaya yana kallon jikin tiles ɗin da yake sheƙi, ga wani ƙamshi da yake fitowa daga cikin gidan. Hularsa ya mayar ƙeya ya ce, "Hukumullahu la ajabun. Wai dai da gaske Hafsat aljanu gare ta kenan? Tunda sun san na karɓo magani shine suka gudu cap. Wa innahu min Sulaimanu wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar." Ya sauko daga kan mashin ɗinsa ya tura ƙofar gidan ya fara shigarwa. Daidai lokacin NEPA suka yi mutuncin da suka saba suka kawo wuta dal. Cak Salman ya tsaya a tsakar gidan cike da matuƙar al'ajabi. Ganin tiles ɗin bangon gidan sun karɓi hasken NEPA sai ɗau-ɗau suke yi. Ga tsakar gidan ma duk da fasassun tiles ɗin amma sun karɓi hasken wutar suna ta sheƙi. Hularsa ya cire ya riƙe a hannu yana juyi ta ko'ina a tsakar gidan. Yana kallon ikon Allah. Hafsat da Ada da suke zaune a falon suna cin abinci, jin dirin mashin ɗinsa ya sa Ada ta yi murmushi ta ce, "Anty, ga ya Salman, ki je ki tarbe shi." Hararta Hafsat ta ce, "Cap, kar ya shigo gidan, ina cin abinci na in tashi, bai ji da kyau ba." Kallon ta Ada take yi sororo tana ganin yadda take da ta danna abinci, matar da ta ce ruwan Lipton ya ishe ta, amma ta ci abinci ya yi kusan plate 2, wai a hakan kuma ba za ta iya tashi ta tarbo mijinta ba. Wai ni anty, yaushe kika daina son ya Salman ne? Cokalin hannunta ta ajiye a kan plate ta ce, "Wane irin tambaya ce wannan? Kina tunanin wai zan daina son Salman? Ai ba tunani ba ne, zahiri ne nake gani. Ni duk abubuwan da kike yi nuna min irin tsanar da kika masa suke yi. Haba don Allah anty, ko Zara fa ba za ta yi irin abin da kike yi ba." Cikin masifa da gajiya da zantukan Ada Hafsat ta ce, "A da na tsane shi." Ta ce, "Ada, na tsane shi, kin ji ko? Ke da baki tsane shi ba, ki je ki tarbo shi. Aikin banza kawai." Kallon kallo suka yi wa juna sannan Ada ta tashi ta bar mata gurin ta zo Dab da za ta fito daga falon, ta hango Salman ya shigo yana kalle-kalle da dube-dube. Tausayinsa ne ya kama ta, jiki a mace ta fito ta ce, "Ya Salman, sannu da dawowa." Da sauri ya juyo jin muryar wacce bai yi tsammani ba. Ya yi murmushi yana binta da kallon da yake nuna ya yi matuƙar farin cikin ganinta. Ya ce, "Ada." "Na'am ya Salman." "Ada, yaushe a gari?" Tana murmushi ta ce, "Yau mun zo duba jikin Baba ne." "To sannunku da zuwa 'yan kandi. Muna cewa za mu je Duma yin walima." Dariya ta ta wuce jikin mashin ɗinsa ta ɗauki ledar da ya zo da ita a kai yana cewa, "Ki bar shi Ada, bari in shiga da shi." "Haba ya Salman, bari in shiga da shi, kicin za a kai ko ciki?" "A'a, shigar mata da shi, sannu Ada mai muryar 'yan gayu." Dariya suka yi a tare ta ce, "Kai ya Salman, ka fara ko? Yanzu ma Adamu zai zo ya ɗauke ni in huta da zolayarka." "Zolaya ko gaskiya? Ai babu inda za ki je, kina nan. Bari in kira Baba ya bar mana ke, sai gobe in zan fita shago sai in sauke ki a gida." Sun shigo falon tana cewa, "Gaskiya ya Salman ba zan zauna ba." "Gaskiya sai kin zauna ƙanwar ya Salman. Yau dole mu sha hirar yadda kandinku ya kasance please 'yan matan Duma." Kallonsa ya mayar kan Deli cokal ɗinsa ya ce, "Au, baby ki ce gara kike ɗiba shi ya sa na ji ki shiru." "Eh, ka san Ada da zaƙin hannu. Duk yadda mutum ya so ya ci abincinta kaɗan sai ya ci mai yawa ko ba yunwa kake ji ba. Balle ma da yunwar ko?" Fuska ta yatsuna tana kallonsa ta ce, "Ce maka na yi ina jin yunwa ko cin fuska da wayo?" "Cin fuskar me?" Daga To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.